Shi yasa ita babu wata kalma da mutum ko an haife shi a cikin kafirci, yayi shekara 100 cikin kafirci, babu kalmar da a take za ta ɗauko shi ta jefa shi ta zama da shi mumini masoyin Allah sai kalmar la ilaha illallah. Kana faɗatta to ka zama mumini. Shi yasa kaga hadisin Imam Bukhari, mazala yake cewa man kana halifan faqala fi halafihi billata wal Uzza falyaqul la ilaha illallah. Duk wanda ya zo zai rantsi, a rantsuwarsa sai ya rantsi da Lata da Uzza, ma'ana ya rantsi da gunki, kaga ya kafirta. To falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah, yana faɗan la ilaha illallah shikenan ya zama mumini. Kana faɗar ta ka zama mumini. Kuma ita la ilaha illallah ita ce kalmar da idan ka faɗe ta mutum har ya mutu cikinta to zai samu alfarma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a alƙiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira na Imam al-Bukhari yake cewa ya Rasulullah, ayyin nasu as'adu bi shafa'atika yawmal qiyamati. In ji Abu Huraira ya ce ya Rasulullah, wai a cikin mutane wane ne ya fi rabauta, ya fi samun arziki da samun cetonka ne? Sai ya ce as'adun nasu bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qablihi aw nafsihi. Wanda ya fi wato azurta da cetona shine wanda ya faɗi la ilaha illallah. Sai ya ce ƙala, kaga da ƙauli, yawwa da ƙaulu. Kuma a duk cikin sha'abu na imani wajen 60 da wani abu ko 70 yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, mafificinsa a ciki shine faɗan la ilaha illallah, yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslimu da Imamun Nisa'i. Kaga yana cewa al-imanu bid'un bid'un wasu tuna shu'uba, yawa wata ko kuma wasu sab'una shu'uba. Sai ya ce amma fa afdaluha, mafifici a ciki, sai ya ce qaula la ilaha illallah, faɗan la ilaha illallah. Yawa duk da zikiri akwai zikiri da harshe, akwai zikiri a zuci. Ka dinga tuna Allah, ka dinga jin shi ma zikiri ne. Ka kauce wa saban Allah, shi ma zikiri ne. Za ka faɗa wani sabo, ka tuna girman Allah, ka tuna ƙasaitar Allah, shi ma zikiri ne. To amma duk da haka wato yin zikiri da harshe shi yake kaiwa zikirin ya faɗa cikin zuciya, ya faɗa cikin zuciya, ya tasiri zikirin har ya zama zuciya ta karɓa abin. Shi yasa yan uwa sai mu dage da zikiri, mu ta la ilaha illallah. Shi yasa mu yan ɗariƙar Tijjaniya alhamdulillah mun gode wa Allah, kullum kalmar nan ta la ilaha illallah sai mun faɗi ta so 300. Mun yi da safe a cikin sirran a ɓoye a cikin lazuminmu na safe, kaga za mu dace cikin wanda Ubangiji yake ambata su a cikin zatinsa. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Mu zo cikin wazifa mai la ilaha illallah, kaga Ubangiji zai ambace mu cikin jama'ar da suka fi mu, su ne mala'iku. Man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Kullum haka sai mun yi la ilaha illallah. Shi yasa yan uwa ai ta la ilaha illallah, ai ta la ilaha illallah. Dan ita la ilaha illallah in ma baka yi ta ba, akwai lokacin da zai zo dole ka neme ta ko a dinga nema ma ita. Shine in mutum ya zo mutuwa. Dan a yayin da mutum ya zo mutuwa ba wani abu da za a yi masa, kai ko nau'o'in zikiri ba za a zo a dinga karanta ma ba. Ba za a zo a ce qul subhanallah, qul walhamdulillah, duk ba za a faɗi wannan ba. Tashi ya sha'anin wannan fata wannan ta ilimi muna so ka gaya mana, duk a lokacin mutuwa duk baka buƙatar wannan. In ka je lahirawa za ka yi wa fatawa. A wannan lokacin abin da ake buƙata la ilaha illallah. Shi yasa ga da Abu Talib ya zo zai rasu, da manzon Allah ya zo wajen, manzon Allah ya ce masa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ya baffana, ka faɗi kalma ɗaya tak, ita ce la ilaha illallah, in kafa ma hujja da ita a gurin Ubangiji. Shi yasa Allah ya sa ƙarshen lamarinmu in mun zo tafiya zuwa ga Ubangiji, Allah sa ya zamo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.